Zaɓe yana ƙara karatowa, mutane na ci gaba da tattaunawa akan wa ya dace su zaɓa. Yayin da wasu daga cikin al'ummar Najeriya suke ganin cewa zaɓen wata jam'iyya akan kanta shine maslaha, wasu kuma suna ganin ayi mutum shi yafi. Duk da kasancewar wannan shine abin da kowa za mu iya cewa mafi yawan mutane suka fi raja a kai cewa a yi mutum ba a yi jam'iyya ba. Domin kuwa idan yin jam'iyya ne, an gwada yin jam'iyyu da dama kuma ba a ci nasara ba sakamakon matsaloli da ake gani a cikin wannan jam'iyyar. Ko dai jam'iyyar ta tsaye da wanda ba mai nagarta ba ne, ko kuma ta tsaye da wani mutum wanda ake ganin kamar ma ƙwaƙubawa mutane shi ta ba shi ne wanda mutane suke so ba. Malam Usman Albayan ɗaya ne daga cikin matasan malamai, ya yi magana akan wannan batu, ya kwatanta abubuwan da suka faru a cikin wannan gwamnati ta mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, irin yadda akwai abubuwa da yawa waɗanda muka sare a mana ba a yi mana ba. Yayin da muke ta ɗokin a ce mun zaɓi wata jam'iyya, su kuma 'yan kudancin Najeriya ba fa jam'iyya ce a gabansu ba. Wani mutum suka tsaya, malaman sanatoci sun haɗa baki akan su zaɓi wannan mutumin, amma mu a nan mutane da yawa suna cikin ɗimuwa. Wasu ma ba ma jam'iyyar ce ta ruɗe su ba, a'a, kawai wani mutum suke so a ransu, ba wai hakikanin nagartar wannan mutum man ita take ɗiba su ba, a'a, kawai yayi ne yake ɗiba su. Haka shi ma Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna yayin da yake jawabi ya haska wa mutane wani abu wanda za mu iya cewa yana cikin duhu a gare su, ma'ana ba su san hakikanin yaya abin yake ba. Idan aka ce ga wani ɗan takara matarsa Kirista ce, sannan 'ya'yansa da yawa Kiristoci ne, sai 'yan kudancin Najeriya waɗanda Kiristoci ne suka haɗa akan za su zaɓe shi, babu shakka za mu munanta zaton cewa ba su haɗa a kansa ba, sai dan sun san cewa suna da kyautata zato mai ƙarfi akan cewa wannan ɗin idan ya zama shugaba zai hidimtawa addinin su da yankin su. Bari in sanya muku jawaban Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna mu fara da shi, domin kuwa bayaninsa yana da matuƙar muhimmanci.
Ce maka wannan yana aure da Kirista, duk mutumin da aka ce ma matarsa Kirista ce, har ma an wayi gari 'ya'yansa wasu sun bita, malam, wannan fanko ne, addini a gurinsa babu. Kuna fahimtar maganar nan? In dai mutum aka ce maka matarsa Kirista ce, to in kuka ɗauki mulki kuka danka masa, kun danka ma waɗancan. Hoto ne kawai shi. Inda yana da amfani da ya maida ta musulma, inda yana da amfani da ya maida 'ya'yansa sun yi musulunci.
After all, if we win, already the wife is a pastor. They have been living for over 40, 50 something years together. I've known them this far. So why do you want to blame about? She's already like a deputy president.
Na'am jama'a, idan muka duba jawaban Malam Ibrahim Aliyu Kaduna da kyau, za mu ga cewa yana haska mana wani abu ne da yake a duhu a gare mu. A halin da ƙasar mu Najeriya take ciki, musamman arewacin Najeriya, za mu ga cewa mafi yawan al'ummar arewacin Najeriya musulmai ne, yayin da mafi yawan 'yan kudancin Najeriya su kuma Kiristoci ne. Idan muka duba yadda tafiyar tsarin zamantakewar mu yake da 'yan kudancin Najeriya, za mu ga cewa duk abin da kaga sun raja a kansa galibi abin da yake kishiyantar mu ne. Zai wahala su ɗauki abin da zai zama maslaha a gare mu. Yankin mu na arewacin Najeriya yana cikin wani hali, halin da lokaci ya wuce da za a ruɗe mu da wata jam'iyya ko wani mutum saboda ana son sa ko dan ya ba da kuɗi. Lallai lallai ne ya zama na cewa mun zaɓi wanda muke da ƙarfin zato akan cewa ya fi kishin mu, ya fi kishin yankin mu, kuma ya fi alamun da suke nuni da cewa zai ci zaɓe. Amma duk abin da za mu yi ba kamar mu roƙi Allah subhanahu wataala da ya zaɓa mana shugaba na gari. Domin kuwa idan soyayya ce mun so wasu a baya, amma kuma hakan mu bai cimma ruwa ba. A matsayin mu na masu hankali, a cikin su mu duba wanda ya fi samun yaban jama'a kuma ya fi samun yiwuwar wato ko alamun zai ci mulki suka fi ƙarfi a gare shi. Wannan shine zai fi kai mu ga mace nasara. Domin kuwa wannan istikhara da aka ce a bawa Allah zaɓi, yau ai manzo sallallahu alaihi wasallam da ya ce a bawa Allah zaɓi bai tsayar da abin a iya addu'a kaɗai ba, sai da ya ce a shawarci mutane, domin shawara tana da tasiri ƙwarai da gaske irin yadda istikhara take da tasiri. Malamanmu na addini da yawa suna shawarwari su duba su ga waye ya fi cancantar a zaɓa a bisa zato mafi rinjaye. Ka tsaya ka saurari nasihohin da malamai suke yi akan lallai lallai ne ga wanda aka fa kyautata zato idan ya zama shugaban ƙasa zai fi amfanar da al'ummarka, zai fi tsayawa haikan wajen daƙile matsalolin da suke damun al'ummarka. Bari mu tafi kan jawabin Malam Usman Albayan, yayin da shi kuma in kuka fahimci bayanansa yana haska mana cewar jam'iyyar APC a tsawon lokacin da ta yi mulki kamar bata iya cika alƙawarin da ta ɗaukar wa mutane ba.
A waɗannan za mu isar da saƙo ɗaya zuwa biyu. Idan ba a manta ba dai ana bibiyar mu, muna ta jan hankalin al'ummar mu akan abubuwa guda biyu zuwa uku har zuwa huɗu. Kullum mukan yi maganar siyasa, wannan maganar ta zama dole ne sai an yi ta, ko ba gaskiya ba ne? Abu ne da ya zama dole. Bahaushe ya ce lokacin abu a yi shi. Na farko muna jan hankali akan yin katin zaɓe, waɗanda ba su da shi da Allah a tashi tsaye kowa ya mallaki katin shi na zaɓe. Na biyu, Al'ummar mu musulmai su girmama malumansu, su mutunta malumansu, su ji umarni daga gare su. Idan sun ce a yi gabas, a yi gabas. An gane ko? Kun dai gane me nake nufi? Dama ba za su ce mu yi yamma ba. A insha Allah ba za mu yi yamma ba. Dama gabas ɗin ne, sai dai gabas ɗin taka su kashi biyu ko? Yawwa, akwai gabas maso dama, akwai gabas maso hagu ko? Yawwa.
Maso arewa, maso kudu.
Maso arewa, maso kudu. To in sun ce a yi gabas ɗin nan, jama'a tsaya a yi gabas. Amma mu daina jin cewa wai malamanmu ba su da ta cewa akan abin da ya shafi al'amarin siyasa. Wannan kuskure ne. Wallahi malaman kiristoci na nan, su sun ɗinke bakin 'yan uwansu da magana ɗaya da lafazi ɗaya. Kowace coci da kake gani, wallahi abin da wannan shugaban nasu na coci ya umarce su, shi za su yi, shi za su yi. To na biyu, saƙonmu shine duk wanda zai yi zaɓe, ko ma ka ji maganar malamanka ko ma kar Allah ya sa ka ji, ka kalli yanayin da ƙasar mu take ciki, ka kalli yanayin da halin mu ƙasar mu yake ciki. Gaskiya kuna disturbing ɗina da yawa. Mu ka kalli yanayin da ƙasar mu take ciki, kai makan ga karatun ta natsu. Waɗannan da su gama shekara 8 suka yi, ci gaba muka samu mu a arewa ko ci baya muka samu? Kai ɗan Najeriya ne, zaka iya gaya mana. To ya rage gare ka yanzu ka auna ka gani yanzu cikin waɗannan 'yan takarkarin da muke da su, tsakanin da Allah waye zai iya yanke mana yanayin halin da ƙasar mu take ciki ko yankin mu? Mu mutanen arewa, mu ba waɗanda suka ci baya a mulkin nan irin mu. Ba ta inda muka mori mulkin, in kuma akwai ka gaya mu. Ba ta inda mutumin arewa ya mori wannan mulki. Ku duba ku ga wannan titin, adadin mutanen da ya kashe mana. Kwalta ce ake wai daga Abuja nan zuwa Kano, amma har yanzu ba ta gamu ba. Har a kare mulki ba za a gama ta ba. Inda an gama ta, muna daga ci abin da za mu bugun gaba da shi, mu ce an mana wani abu. Muna da shi, amma babu, har yanzu ba a gama ba. Ka je ka duba yanzu cikin damunan nan sun ɓara guraren ba aiki, an bar gurin haka. Kullum accident ake yi, kullum sai an yi accident a hanyar nan.
To magana ta gaskiya, bisa abin da na sani, jam'iyyar APC ta yi iya bakin ƙoƙarinta, domin kuwa kaɗan daga cikin kyawawan ayyukan da jam'iyyar ta yi, za mu ga cewa tana ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen ta samar da tsaro a ƙasar mu Najeriya. Batun tituna, jam'iyyar tana yin tituna daidai iyawarta, sai dai kuma magana ta gaskiya ta fi aiki a kudancin Najeriya sama da arewa. 'Yan arewacin Najeriya suna kusan su rena ayyukan da ake musu in sun duba irin aikin da ake wa 'yan kudancin Najeriya. Babu shakka muna buƙatar shugaban da adalcinsa ya ɗara haka, wanda zai haɗa duka ɓangarori biyun ya yi musu aiki. Idan ya fifita yankinmu, za mu fi son haka, amma kuma addinance magana ta adalci, a yi wa duka yankunan biyu aiki daidai da daidai shine adalci.
To sai kuma kira na biyu da Malam Usman ya game da mawuyancin halin da arewacin Najeriya ke ciki, inda malam ɗin ya kira da jama'a kada su yi zaɓen kuɗi, kada ya zama na kuɗi ne a gabansu, su yi ƙoƙari su zaɓi mutum saboda nagartarsa.
Kira na uku kuma na ƙarshe. Kun ga halin da ƙasar mu take ciki. Yanzu nan ɗazun nan ina magana da wani, yanzu haka a nan garin Karmo muna da wanda an kama shi a nan hanyar Kogi, miliyan 50 suka kira, ana na ana ciniki da su har yanzu, tun wancan satin har yanzu. Ɗazun nan nake magana da wani, akwai wani ba Allah da aka kama shi ma cikin satin nan hanyar Kaduna zuwa Abuja, shi ma yanzu haka an gangaro lissafi har an zo kan miliyan 11. Ɗazun nan ne magana da wanda shi ke waya da ɓarayin. Kun ga halin da ƙasar mu take ciki da kuma yankunan mu, kullum kashe mutane ake. In ka ga wani bidiyo, wallahi tallahi ba za ka iya cin abinci ba. Na ga wani ƙaramin yaro da aka yi fira da shi, aka yi bidiyo da shi a garin Talatan Mafara, wani mai bidiyo ya ga yaro ƙarami bai fi wannan yaron ba, riƙe da roba, ya ce ina babanka? Ya ce an kashe shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce ina mamanka? Ya ce an kashe ta. Ya ce nan gurin wa kake zaune? Ya ce shi ya taho ne yana yawon shi kawai yana cin abinci. Wa ka sani anan? Ya ce bai san kowa ba. Kaga yaro ƙarami ɗan shekara 5, ɗan shekara 7, bai da kowa a duniya. Wannan fa shine yankin da arewar mu take ciki. Yaro ya san an kashe baban shi, ya san an kashe maman shi, bai da yadda zai yi.
Ya kake tunanin rayuwar wannan yaron? A wani hali zai taso? Da haka kasa yanzu al'ummar mu ba ta buƙatar siyasar kuɗi. Ku tsaya ku dubi cancanta. Ba ta buƙatar siyasar kuɗi. Siyasa ce ta mu nemo wanda zai taimake mu halin da muke ciki, mu nemi Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana mafita. Ba siyasa ce ta kuɗi ba, ba siyasa ce ta wato ainihin, ba siyasa ce ta kallon al'umma da makomar mu. Ka samu tunani, in yau ba kai ba ne, ba ɗanka ba ne cikin wannan yanayin, baka san me zai faru ba shekara mai zuwa, baka san me zai faru ba tenuwa mai zuwa. Ba a kama ka ba yau kana bin hanya, ba inda yake da garanti yanzu. Duk yankin arewa yanzu ba inda yake da tabbas. In kuma akwai ka gaya mu. Da haka kuma wannan ita ce damar, in mai wannan zaɓen ba mu da kuma wata dama kuma sai wata shekara 8. To mu tsaya mu mayar da hankali, a yi dogon tunani. Dukkan waɗannan mutane ba su cancanta ba, in cancanta za a duba, sai dai a duba dama-dama. Ko ba gaskiya ba ne? Sai kuma a kyauta da zato, sai kuma a yi addu'a. Amma irin wannan yanayi a je a riƙa ɗauko mutane irin waɗannan, tsakani da Allah cin amanar ake so a yi. Da haka jama'a kowa ita ta yi.
Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya zaɓa mana shugaba na gari, ya kama mana wanda zai fitar da yankin mu daga waɗannan matsaloli da muke ciki. Wa sallallahu mubaraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.